To yanzu kai da za a haska na'urar Bature a duniyan nan ko a ɗakinka, da ka ga wasu irin abubuwa da ke yawo a cikin ɗakinka, kaloli iri-iri na haske ne, suna nan suna yawo a ɗakinka, wasu halittu ne. Amma wannan naked eyes, wannan idonka guru-guru ba zai iya gani ba. To amma in aka sa maka yanzu, sai ka ga a cikin ɗakin nan wannan halitta take yi. Mai yiwa ma tana da alaƙa da zaman ka a ɗakin. In ba ka ba za ta zo ba. Mai yiwa in ba ta kai kuma ba za ka rayu ba. Allah ya yi ta, ɗan adam zai iya rusko ta ta haka. To amma shi rai fa, duk da yake jinsin halitta ne da yake na haske ne ko, an rasa na'urar da za a yi ta gano shi. An yi na'ura a cikin cikin ɗan adam an sa ta, wadda za ta rinka circulating ma ɗan adam numfashin shi. Ka san masu shiga ruwa, akwai wani tanki da ake musu na iska ko, wanda ta haka suke shaƙa. To sai aka yi irin wannan, sai aka saka wa ɗan adam a cikin shi, sai aka yi wata na'ura wadda yake iska ba ta shiga cikinta, ba ta fita cikinta. Sai aka kewaye ta da wasu irin sensitive camera. Ana so a ga rai, ana so a ga ina rai yake. An yi, an yi, an kasa. Shine sai aka gane in ɗan adam ya kwanta bacci ana ganin wani abu. Shine abin na gaya muku, abin da suka iya ganowa ma saboda rashin background na ƙur'ani, saboda ba su da khalfiya alƙur'aniya. Sai aka ce an gano ɗan adam ya kwanta bacci wani abu na fita jikin shi, in kuma ya farka bacci wannan abin yana dawowa ya shiga. To amma meye abin? Sai aka ce ita kanta na'urar ta kasa ganin abin, don haka ta kasa identifying nashi, ana dai ganin wucewar shi a shadow. To amma menene shi, yaya ike? To sai suka ce tunda don a science ana sa suna na ƙarya, ana sa wa abu suna kafin a gama bincike. Haka a cikin investigation za a tsinci gawa, 'yan sanda suka tsinci gawa sai su sanya wa gawa Ɗan Liti, sai a ce wannan suna investigative name ne, sunan bincike ne kafin a gama bincike. Don haka duk sanda aka ce gawar Ɗan Liti, gawar Ɗan Liti, to wannan ake referring to. To ran da aka gano ita mai gawar da haƙiƙa ne, sai a cire wannan sunan. To haka a cikin kimiyya da fasaha ma, sai an iya fahimtar me alaƙar wani abu, sannan sai a ce a sa mai suna kaza. Na haka suka ce sun kasa gane ko me. Na haka kawai sai suka ce mishi an unidentified object, wani abu ne wanda an kasa gane shi. Da suna da khalfiya qur'aniyya, da shi kenan sai su ce to wannan abin rai ne, domin mai nassoshi na Alƙur'ani sun taimake mu mun gano ɗan adam in ya kwanta bacci rai yana shiga yana fita, in ya farka rai yana ainihin dawowa jikin shi. Allahu khaliqu kulli shay'in ko? Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. A lokacin bacci Allah yake ɗaukar rayuka. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, lokacin mutuwa Allah ke ɗaukar rayuka. Wallati lam tamut fi manamiha, haka ran da bai mutu ba Allah yana ɗaukan shi a cikin baccin shi. Fayumsiku allati qada alaiha al-maut, ran da Allah ya hukunta mishi mutuwa a bacci, dama Allah ya ɗauki ran sai ya riƙe shi. Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma, ɗaya ran kuma wanda Allah bai nufi mai wannan jikin da ajali a yanzu ba, sai a sako mishi ran shi ma zuwa ga wani lokaci wanda yake abin ambato ne, sananne ne a wurin Allah. Wannan ayar yanzu idan ka haɗa ta da wa yas'alunaka anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, suna tambaya ka game da rai, ka ce musu al'amarin rai a hannun Allah ne, ma'ana ba wanda ya sani, ilimin da aka baku ɗan kaɗan ne. To in ka haɗa waɗannan ayoyin yanzu za su baka kyakkyawan ilimin cewa lallai akwai rai, amma ba wanda ya san hakikanin bayani game da rai. In ka haɗa waɗannan ilmomin za su gano cewa lallai rai Allah ne kaɗai ya kaɗaitu da sanin shi. To amma a bacci yana fita, a farkawa yana dawowa.
To kun ga daga nan ne za ku gane akwai muhimmancin musulmi su kafa makarantu. In na ce musulmi, na nufin Ahlus Sunna. In na ce Ahlus Sunna, na nufin salafiyun, waɗanda zai zama a gane ashe science na ƙasashen ilimi ne idan babu ƙur'ani ko hadisi. A gane cewa kuma iliminka a ƙur'ani zai naƙasa idan baka bincike scientifically, domin ƙur'ani yana cike da sciences. To dole ne yadda kake binciken al'ahkamul fiqhiyya a cikin ƙur'ani ko sai kuma ka zo kana binciken abubuwa da suka shafi kimiyya da fasahan ƙur'ani. In ba haka ba za ka fahimci Alƙur'ani. To yayin da 'yan boko suka kaɗaitu da science, babu ƙur'ani babu hadisi, sai science yana ƙasa. Yayin da 'yan Arabiya suka kaɗaitu da tilawa da hadda ƙur'ani da fahimtar fiƙihu na ƙur'ani, ba sa bincikar kimiyya da fasaha ta Alƙur'ani, sai ilimin Alƙur'ani yana ƙasa a wurinsu. Don ba za ka taɓa fahimta Alƙur'ani ba sai ka iya kimiyya da fasaha ta Alƙur'ani. Yasa malaman farko suka gane kenan yadda wasu suka yi takhassus a cikin fiqhu, to haka kuma dole a samu wasu su yi takhassus a cikin sciences, saboda duk akwai a ƙur'ani. Ko kun fahimta, jama'a? Yanzu har ya zama wai wani abin mamaki ne wani medical doctor ko wani professor idan ya ji malami ya fitar da wata ka'ida wai ta science a cikin Alkur'ani, wai sai rinka mamaki, wai yaya ma suka wannan, ai akwai shi a science. A'a, shi ne ya kamata a ce mishi wannan abin da ka sani fa dama akwai shi a ƙur'ani, amma shi yana ganin ƙur'anin yanzu ne ya zo daga baya, su ne asali. Amma duk hayaniyar da suke ta rudanin science, Bature da kanshi bai shekara 500 da wayewa kai ba. Shekara 500 Bature bai 500 a yanzu da ake duniyar yanzu, bai shekara 500 da wayewar kan da yake da ita a yau ba. Musulmi kuwa duk wata aya da kaga suna da ita a yau, duk wani hadisi da suke da shi a yau, ko shekara 1400 da suka wuce akwai. Allah ya sa kun fahimta.